Shi ne jarin ku matasa.
Magani ne na ulcer, ana samun shi a wajen Dimalan.
Abbas.
Maganin nan ga garanti zan.
Eh, na siya, na siya, na siya, wallahi na siya. Wato dan bayan da za a yi yau kenan, ga sanan ana tara haɗa su.
A fage Galadima ranar 24 ga wata za a riƙa sarkin dambe a wannan gidan.
Don haka muna shaidawa al'umma ƙasa da ƙasashen waje su shirya yawa. Kuma ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, wannan shahararren ɗan wasan nan wanda ake ce mai Hussein, Hussein wanda ɗan Saudiyan nan wanda kuke shi a Dambe Warriors. To ranar gobe idan Allah ya mu zai sauka da safe. Ya ce to shi fa ya fuskanci cewa damban nan da ake magana, wannan zaren shi yake da medicine. Ya ce shi yake da magani, kuma inda ya babban kuskure da ya zo Najeriya, mai ya zauna arewa sai ya tafi Gurmana. To ya ce kuma yanzu zai dawo ranar Lahadin nan zai yi wasa. Ya ce kuma daga yau ya zama ɗan arewa, arewa. Ya ce gashi ga kafar Ramadan a tafa rana, gashi ga kafar Ramadan. Ya ce kuma zai yi wasa, amma ya ce home glove za a sa a neman mai ɗan dambe guda ɗaya, hannu ɗaya sa home glove. Ya ce wallahi sai ya yi kisa a Najeriya, in ya buge mutum sai ya tafi neme tafi lahira. Da haka ranar Lahadin nan idan Allah ya kai mu, Hussein zai damba da ko Gurmada ko kudu. Ya ce a nan gidan. Don haka Ramadan Garba, ina Ramadan ya shigo? Ranar Asabar idan Allah ya kai mu shi ma zai dambe ranar Lahadi kai. Da haka shi da Hussein duk za su dambe a ranar idan Allah ya kai mu. Da haka muna shaida al'umma cewa dan wanda za a yi final na mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ranar 24 ga wata, za a busa wa a wurin filin wasan nan ƙarfe 5. Sannan muna shaidawa al'umma cewa mun fa duba mun gani mutane za su fito daga Lagos daga ina, idan kowa sai ya biya, kuma abin da za a biya ₦2,000 za a biya.
Ci gaba da ɗaure, ɗaure, yi ɗauri mai kyau.
Eh, ƙarya ne ko? Allah ya sa ranar da karku zo. Wanda ya ce ƙarya ne, Allah ya sa ranar da yana gidansa a tsaye bayan nan. Ya dai gari a waya.
Lallai ne kam.
Yawa. Ranar da ₦2,000 kuma kowa. Kai da alfarma da kace ƙarya ne ba, ba ka shigo ba. Eh, Allah ya kawo ruwa bayan kun shiga ba. Bayan kun shiga Allah ya kawo ruwa ta kece. Eh, a daga abun ba. Allah. Bari yi roƙo wurin Ubangiji na. Mai kowa mai komai. Eh, Allah ya sa su kun cika ɗau. Wallahi hakimi bai zo ba, hakimi bai zo ba. Sai ake ya ce da ruwa. Yawa. Ta.
Kiyaye wani. Taɓi da.
Shagon filo. Da ba filo shi.
Wulaƙanci.
Aka gaskiya da filo a koya mai tsayawa.
Mun ganka. A wuce haka, a wuce haka.
Gani ga yaya na.
Alasuwa. Alfa.
Ga ogan boye.
Eh, ogan boye.
Gani ga yaya.
Yayanka ne ko? To ai kenan. Ba go inda ba. Aiwa. Komanda, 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 komanda. Komandan jamawa.
Wannan me ya kamata a ce?
Wallahi kai kamar Allah.
To, ga Alasuwa tana naɗa hannu.
Sai na ce mata Alasuwa.
Wai, wai, Alasan, a daina ce mata me?
Wallahi tallahi ina ce mata Alasuwa.
Alasuwa sunanta. Alasuwa. Wallahi wannan. Gashi nan duk sanyin nan da ake, Alasan ya jike kanshi da ruwa tas. Tas ya jike kansa da ruwa. Na gode, godiya nake. Godiya yake. To ga dambe nan tsakanin Alasan da shi da Biyin Sama'ila. Wato wannan dambe masoya shi ma fa dambe ne mai kyau. Domin sai an tashi, tun da shi Biyin Sama'ila ɗan dambe ne wanda kowane ɗan dambe yana iya dambe da shi. Yana dambe da Autan Mamman, yana dambe da Alasan, domin shi ma ya yi zamani a da, kuma yanzu ma gashi zamanin shi ya fara dawowa shi ma. Ga su nan dai.
Wato wannan dambe ga karen gida ga kura fa. Malam Abbas TV ke kawo muku wannan dambe daga nan garin jihar Kano. Dambe tsakanin Alasan da Bin Sama'ila. Bi Malam mai maganin alsa a garin Kano. Bi Malam mai maganin alsa a gidan damben Sokoto wajen Hajiya Amina Gana ko Jama'a mai ɗan jarida, ko kuma muna da maganin alsa a Dutsen Ma wajen Alhaji Umar. Muna da maganin alsa a Nijar Maradi bayan gidan gwamna wajen Hajiya Jamila mai kifi, layin kifi. Sannan muna da maganin ulsa a daidai gidan dambe wajen Nasir mai shayi. Ni Malam Abbas TV ke kawo muku wannan dambe. Maganin ulsa, sanyi, basir, shawara. Mun ba yayi afta fari wallahi. Shi ba bi Sama'ila baya jira fa. Wallahi baya jira fa. Wallahi Alasan nan man da ta dagule masa. Shi ba bi Sama'ila baya jiran dambe fa. Shi ba baya jira fa.
Zo ka sa hannu, zo ka sa hannu. A ai gaskiya.
To Alasan ba zai yi mangare ba a wannan dambe, ga shi nan zai sa hannu.
Eh, a ba in ta ba ci ƙarya ne, babu wani idan ya yi mangare.
Ya ce baya son mangare, in ya sa mangare.
Ba ko kuna yawa gaskiya ka biyu ba abin da ya yi, amma ba ya ji wahala ka san kun zai da fa ya ji wahala kai ka san ba mai hana shi ya ɓangare. A to ai gaskiya ne da.
To ga dabban nan ne an taka.
Gaishe ka biyu Sama'ila.
Biyun Sama'ila, Alasan ogan ɓoye. Shi fa biyun Sama'ila baya jira a damba fa.
Ka biyu Sama'ila wannan fa ya girma, ya yi ƙato da yawa sau biyu. Na Allah ya yi ƙato da yawa. Allah san ya yi ƙato da yawa ya gaya maka. Subhanallahi.
Kai kai.
La ilaha illallah.
Wato shi fa biyun Sama'ila ba yana son ya ci babban nama. Saboda shi in ya ce dambe, in za a yi dambe fa, shi fa damben ba ake ko kowa ba ta yi. Alasan fa ya ji wancan dukan baya kuma ya miƙa ya ba kowa da riƙe. Kai kai. La ilaha illallah. Kai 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 kai. Wannan dambe ya ta kasance haka ne wai? Kai, wannan dambe an riga an fara shi da zafi ba. An riga an fara shi da zafi. Wato wannan dambe. Wato wannan dambe. Alasan fa ya buɗe wuta. Shi kuma bi Sama'ila mai gaggawa. Wato la ilaha, ya sumar da shi wallahi. Ya sa shi sallar kura. Alasan ya buge bi Sama'ila. Ya masa baka-baka. Ya sallame shi.
Magani ne na ulsa, ana samun shi a wajen Dimalan.
Abbas.
Maganin nan ka yi garanti zan baka
Maganin ulcer.
Yawwa.
Na sha maganin nan, na ji daɗi.
To gaskiya.
Wallahi ingantacce ne, maganin ulcer mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke. Yanzu ulcer lahiya lau.
Yawwa.
Ulcer kowace iri ce, in ya sha wannan magani Allah zai raba shi da ita. Abinda a kuɗin magani ne ₦10,000, kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ya baka kuɗinka.
Shahararren magani na olsa.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na ji daɗin dan yanzu magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya.
Malam.
Abbas.
Maganin sanyi idan kana nema, idan ka ji gaba gaba gaban
Gaba gaban ga, yawwa.
Yawwa, ka zo kuma baka san bi malam ba, to ka zo gurin mashegi.
Washeki.
Za a kai ka gurin bi malam.
Masha.
Amma dai maganin wancan garanti ne.
Masha Allah.
Duk wanda
Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. A bayan ma da goman ka, a ƙara ma 10. Amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulsa wurin fima da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin nan bai yi.